Sojoji sun kai wani mummunan farmaki zuwa maɓoyar 'yan ta'adda guraren da suke gudanar da tsafi. Amma kafin kawo muku cikakken yadda rahoton yake, jama'a dan Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan. In wannan ne farkon zuwan ku, dan Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku yi sharing saboda 'yan uwa da abokan arziki su san halin da ake ciki. Da ɗumi-ɗuminsa, rundunar sojojin Najeriya sun ratsa 'yan ta'adda a wajen da suke gudanar da tsafi, an kashe miyagun da dama. Rundunar ta Operation Udoka ta kudu maso gabas ta kashe mambobin ƙungiyar 'yan ta'addan nan wato IPOB yayin farmakin da ta kai musu. Rahotannin sun tabbatar da cewa rundunar ta kama masu garkuwa da mutane guda uku tare da ƙwace makamai da kayayyaki a wajensu. Rundunar sojojin ta Najeriya ta samu nasarar wargaza wani waje da 'yan ta'addan ke amfani da shi wajen yin tsafi a mafakar wani shugaban nasu. Rundunar sojojin haɗin gwiwar ta Operation Udoka ta kudu maso gabas ta bayyana cewa ta kashe 'yan ta'addan ne na ƙungiyar IPOB da dama. Haka zalika rundunar ta cafke masu garkuwa da mutane uku a wani aikin sintiri a yankin kudu maso gabas domin tabbatar da zaman lafiya a lokacin bikin shekara. Jaridar The Punch ta wallafa cewa kakakin rundunar Laftanar Kanal John ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a ranar Litinin a garin Enugu. Laftanar Kanar Onokalu ya tabbatar da cewa tsaron yankin abu ne da suka ba mahimmanci, saboda haka za su yi maganin duk wani mai tayar da ƙayar baya. A ranar 21 ga watan Disamba, dakarun rundunar sun gudanar da kwanton ɓauna a kan hanyar Amoka da ke ƙaramar hukumar Udi ta jihar ta Enugu. Jama'a ku yi mana sharing don Allah saboda 'yan uwa da abokan arziki su san halin da ake ciki.